Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da wannan sanarwa da ta fito daga ma'aikatan ministan tsaron ƙasa. Sanarwar ta tabbatar da cewa a ranar jiya Juma'a 28 ga wannan watan na Mayu da muke ciki da maraice, wasu 'yan ƙungiyar Boko Haram sun kai hari a cikin garin Difa. Nan take jami'an tsaro suka mayar da martani, aka yi barin wuta, amma a ƙarshe jami'an tsaron suka yi nasarar fatattakar 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. Sakamako na wucin gadi ya tabbatar da cewa jami'an tsaro guda huɗu sun rasa rayukansu, wasu farar hula su masu huɗu sun rasa rayukansu a cikin wannan hari. Sannan jami'an tsaro takwas sun samu rauni, yayin da waɗansu farar hula su biyar su ma suka samu raunuka. Sanarwar ta ƙara da cewa jami'an tsaron har ila yau ɓangaren 'yan ƙungiyar ta Boko Haram sun yi nasara fatattakar da dama daga cikinsu, inda a ƙarshe 'yan ƙungiyar ta Boko Haram ma suka gudu suka bar waɗansu gawawwakin abokansu guda shida nan take a cikin garin na Difa. Haka zalika sanarwar ta tabbatar da cewa jami'an tsaron sun yi nasarar karɓo waɗansu motoci guda uku da ke ɗauke da mayya-mayyan bindigogin yaƙi daga hannun 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. Haka zalika waɗansu motocin guda huɗu jami'an tsaron sun yi nasarar lalata su tare da karɓo waɗansu bindigogi guda bakwai da harsasai masu dama, kana kuma da waɗansu kayayyakin sadarwa da ɗimbin tabar wiwi da miyagun ƙwayoyi, haka zalika da tutoci guda biyu na ƙungiyar ta Boko Haram da suka gudu suka bari. Ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa, da sunan shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa wanda shine babban kwamandan rundunonin sojan ƙasar nan baki ɗaya, yana isar da ta'aziyarsa zuwa ga iyalai, 'yan uwa da aminan arzikin mamatan. Sannan ya yi fatan waɗanda suka samu rauni Allah ya koro musu da sauƙi. Haka zalika ministan ya tabbatar da cewa yana jinjina ma jami'an tsaro saboda wannan aiki na majinta na kuzari da suka yi suka fatattake 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. A yanzu haka dai jami'an tsaro na ci gaba da sintiri a cikin yankin jihar ta Difa dangane da gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Mu dawo nan birnin Yamai domin sanar da ku cewa Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou daga nasa ɓangare a ranar yau ɗin nan ya jagoranci bikin buɗe wata kasuwar baje koli ta kayayyakin hannu na kafinta, kasuwar kolin baje kolin da za ta ba da damar sayar da kayayyakin aikin hannun da daraja. Nana Zainabu Ahmadu ta haɗa mana na rahoto domin ƙarin bayani.
A jawabinsa, shugaban gwamnati Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya yi tuni da cewa kamar yadda yau da shekaru 29 da suka gabata ne ya jagoranci bikin kaddamar da wannan zauren na Village Artisanal Wadata. Ya ce sai gashi a yau tarihi ya maimaita kansa, gani na zo na jagoranci bikin kaddamar da kasuwar baza kolin kayayyakin kere-keren ma'aikatan kafinta, waɗanda suka nuna hazaƙa da ƙwarewa akan ayyukansu. A nan ana iya cewa nesa ta zo kusa. Abdulkader Isfu, jagoran ƙungiyar ma'aikatan ƙere-ƙeren kayayyakin ayyukan hannu ne na da'irar arrondissement ta biyar, ya bayyana mana dalilinsu na ɗaukan wannan hanya.
Mun yi shi ne don mu gwada ma duniya ke muna iya aikin da ake kawo daga ƙasashen waje. Muna aiki da kayan da yake cikin ƙasar mu kuma. Yanzu kin ga wannan ga almurkin da muka yi da gadan. Don ka wannan ke ganin zane da yake ciki da korikin nan duka a Nijar muka same shi muka yi su. Don ka kaya ne wanda ba sai mun je waje mun je mun so ba, kuɗi ne wanda mu kashe a cikin Nijar, sai a cikin Nijar gaba ɗaya. Ko na Nijar ne. Flash ne kawai muke kawowa. Yanzu ma yana gwada muku muka wuta ko katakon da muke iya yi a Nijar mu yi aiki da shi haka. To al'umma dai daga wajen gwamnati ne. Sun zo sun gani, tunda yawanci dukkan da ake kawo daga ƙasashen waje ake kawo. Kin gani abin da ya kamata ya tsaya a ƙasa ya huta. To muku fi sabilillah yaran da muke farmi, gwamnati ya kamata ta ɗauke su, mu shabda tele muke ɗauka muke farman su. To wani kira ne muke da gwamnati ta kama mu. Kin ga dai sun zo sun ga biro. Biran da ake muke yi nan ba yin shi a waje, ƙasashen waje. Kuma biran ba mu shekara ɗaya lalace ba ne ko shekara 2. Mu muka yi shi na dindindin ne. Na biyu na tabul ban mu na gashi nan tabul na 11 na zama. Namu na kirki ne da muke yi. Da ajiya ɗaukar ƙasashen waje kenan muna da mutanen da suke iya yi. Kenan abu na gida ya tsaya gida.
A lokacin da ministan yawon buɗe ido, raya al'adu da ƙere-ƙeren kayayyakin ayyukan hannu Muhammad Hamid ya yi, inda ya faɗi cewa sana'ar kayayyakin ayyukan hannu na daga cikin mahimman abubuwan da ke bunƙasar da tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar. Don haka za mu yi iya namu ƙoƙari mu dafa ma ma'aikatan ayyukan hannu don ganin cewa sun haɓakar da kasuwancinsu a Nijar da ma ƙasashen waje. Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya yi alkawalin dafa musu a tsarin jadawalin Aikinsa na tsarin ci gaban ayyukan ƙasa kashi na uku. Wa'annan ingantattun kayayyakin fasaha da hikimar 'ya'yan Nijar ne, sannan za su horas da matasa, sannan zai kawo ƙarshen zaman kashe wando da yaƙi da talauci a Nijar. Tsari ne da zai taimaka a koma bayan da aka samu sakamakon ɓullar cutar coronavirus a Nijar. Gabade-gabade ma'aikatan ƙere-ƙeren ayyukan hannu na ƙasar mu ta Nijar.
Hukumar 'yan sanda masu yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi ta kira wani taron manema labarai a ranar jiya, wannan kuma domin mayar da martani dangane da wata jita da aka riƙa yaɗawa cikin shafukan sada zumunta dangance da makomar ɗimbin tabar wiwikin nan da jami'an tsaron suka kama a cikin watan Maris da ta gabata. Ga dai Bisu Bakar da ƙarin bayani dangane da wannan taron manema labarai na hukumar 'yan sandan masu yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi.
Wannan taron manema labarai dai ya biyo ne bayan wani shaci faɗi, wani kar da kamzon kurege da waɗansu suka dinga yi a shafuffukan sada zumunta na yanar gizo kan adadin ƙwayar da aka kona a ranar 24 ga watan Afrilun da ya gabata a albarkacin sallar duniya ta yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Wasu kafofin yada labarai na nan gida Nijar sun soma bin wannan jita-jitan, inda suka bashi muhimmanci har ma suka soma yada su a cikin kafofinsu, in ji Abdu Muntari, kakakin ofishin ƙasa na 'yan sanda.
Hakika, kamar yadda mun ka gani mu duka da mu da ku kuma kowa ma ya gani, wasu kafofin yada labarai ta fannin yanar gizo-gizo kuma da wata jarida mata nan gida ta rubutu sun wallafa labari cewa da wannan ƙwaya ton 17 da babban ofishi mai kula da yaƙi da fatauci da samogal da shan ƙwayoyi na Nijar baki ɗaya ya kama yau da wata 2 da 'yan kwanaki, da cewa wannan ƙwaya ba dukkanta ne ba an ka toye ranar 24 ga watan Afril da shekaran da muke ciki. Amma alhali ku 'yan jarida da ƙungiyoyi masu zaman kansu da hukumomi namu gaba ɗaya, manya-manyan hukumomi sun jagoranci kuma kun halarci wannan ƙone ƙwaya da aka yi, kowa ya shaida da haka nan. Amma sai waɗanga jaridodi namu na nan gida da suka yaɗa wannan labari bisa ga waɗancan na ƙasashe na duniya, su suka fara yaɗa shi, cewa da wannan jarida ake ce ma Global Initiative ta fara yaɗa wannan labari da cewa sashen ƙwayan nan wai abin da Hausa suke cewa agulu ta koma gidanta na tsamiya, ma'ana rabin ƙwayan nan ya koma ga waɗancan 'yan samogal inda ta hutu. To, babban ofishi mai kula da yaƙi da fatauci da samogal ɗin ƙwayoyi a nan Nijar yana shaida ma duniya baki ɗaya da wannan magana, labarin nan da suka yada ba gaskiya ba ne. Labarin nan ƙar da ƙamzon kurege ne, labarin zirni.
Wannan sanarwa dai kawo yanzu ta samu goyon bayan ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa, kamar misalin wannan ƙungiya mai suna Adena, inda shugabanta Ganda Salai ya tabbatar da cewa a ranar 24 ga watan Afrilun da ya gabata a gaban idon su ne aka kona wannan ƙwayar.
Lalle kullum in an ƙone ƙwaya mu muna shi suna faɗi, amma wannan abin da mutum nan yayi, mutane wannan yayi sun yi karya, tunda a can wurin ni ne shaidu da an ka kwayan nan an ka sa mai wuta. Abu da ana yi cikin jama'a tsakanin mutum zai hankali, mutum zai hankali na bashi ya sata ya ta yi saisuwa. Wannan ba gaskiya ba ne, tunda tun 2006 inda duk ana ƙone ƙwaya ni a gab gare ne.
Hukumar 'yan sanda ta ƙasa mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi, OCRTIS, ta yi kira ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya da su natsu kuma su kwantar da hankalinsu, su yi watsi da wannan kiran ƙarya wanda aka yi da nema a shafa ma 'yan sandan ƙasa kashin kaji. Suka ce wannan ba zai razana su ba, sannan ba zai hana su ba su ci gaba da aikinsu na kare ƙasa da kuma kiyaye lafiyar jama'a.
Daga nasu ɓangare, babban magajin garin Yamai Umaru Mummuni Dogari a ranar jiya ya yi wata ganawa da ƙungiyoyin mata waɗanda suka je domin tattaunawa da shi akan irin gudunmuwar da suke iya bayarwa dangance da jagorancin babban birnin Yamai. Matsaloli masu ɗimbin yawa ne da birnin Yamai ke fuskanta. Babban magajin garin Umaru Mummuni Dogari ya nemi gudunmuwa daga wajen matan domin magance su: tsaftar gari, samar da zama lafiya da kwanciyar hankali, taimakawa ga tarbiyyar yara da matasa, ko kuma yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Kai tsaye ne Umaru Mummuni Dogarin ya tattauna da matan domin samun shawarwarinsu akan hanyoyi da matakan magance su, rayuwa ta inganta a cikin birnin Yamai. Madam Sule Maryama ta haɗin gwiwar ƙungiyar mata masu dubara ta ce a shirye suke su ba hukumomin na birnin Yamai haɗin kai da goyon baya wajen tsaftace garin.
Mu mata masu dubara, abin da muke so da député maire ya sake kiran mata masu dubara, muna da niyya kuma za mu taya shi in Allah yarda. Muna so ya kiraye mu, mu zamna, mu tattauna, mu ga niyyar da muka yin ana iya kai shi gaba. Wannan niyyar da muka yi ita ce mi? Ita ce na a ba mu kayan aiki. Duk yanda aka so Yamai ta yi haske, Yamai ta yi kyawu, mun ga abin da ya faru. In ba da mata ba bai yayuwa. Tunda mace ta iya tashi da sahe, daga ta yi sallah, ta share ƙurya, ta share tsakar gida, ta koma ta share ƙofar gida. Muna son dan Allah ya ba mu kayan aiki kuma ya ɗauke mu da muhimmanci, ya ga abin da za muna da niyya, kuma muna da niyyar mu kama Yamai ta zama fiye da yadda ake tsammani. Ya ba mu wannan, ya ga mamaki.
Wata matsala wadda birnin Yamai ke fuskanta ita ce tsaro da ke ci gaba taɓarɓarewa, ganin yadda 'yan sace-sace, fashi da makami da warce-warce ke daɗa kamari. Matsalolin da Umaru Mummuni Dogari ya ce akwai buƙatar jama'an gari, musamman mata, su ba da gudunmuwarsu, a haɗa da ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi don samar da zama lafiya a garin.
Game da kwanciyar hankali, mun ga abu da yawa da ya kamata uwaye su sa baki ciki, tunda mun ga inda 'yan mata suna shan ƙwaya, banda shisha ɗin nan, ƙwaya tsantsa tsantsa irin mai ƙarhi da ake sa ciki da sai ƙasashen waje kake gan shi. Wallahi zuciyoyinmu sun yi baki, sun yi baki ƙwarai sosai da abin da muka gani. Kenan an ba mata ba mun sa hannu mun kama ai kwanciyar hankali ta zo cikin ƙasar ga baiwa, paske shan kwayan nan shine ke sa ake janyo yara su sa bombu, su haɗa masallatai, su haɗa kasuyoyi, suna ta kashe mutane. Kaga a ce addini ba ko addini ba ne. Kenan wannan duka yanda ya gaya mana, in mun tsaya mun kama, to duka muna iya mu jayo hankalin uwaye su kama, paske yanzu tarbiyya ce ta barbare. Da kun san sai ka kama yaron wani, dan wani a cikin hanya, sai ka bige shi, ka hore shi sosai, amma yanzu wannan duka babu shi. To wannan duka muna so mu maido shi, mu maida hankalin mata a san kai ɗa na kowa ne, ɗa na kowa ne, tunda ana aihuwar shi baka san da uwar shi da uban shi suka aihe shi ba, kuma ka shiga cikin albarkacin shi.
Da yake yin raskunan ganawar da ya yi da mata, babban magajin garin ya ce hakikan kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda matan sun karɓa kira sun kuma ba da shawarwari masu kyau.
Mata abin da suke yi saboda bunƙasar garin Yamai mai yawa ne. Ya ce saboda shi ne mun kire shi don mu tattauna tare da su, mu ga yaya za mu wata waɗanne mataki za mu ɗauka saboda su ci gaba da wannan ayyukan. Eh, sun ɗauki alkawali, mun ɗauki alkawali. Alkawalan da sun ka ɗauka, sun faɗa mana cewa duk za su ba da ƙari wajen tsafta, za su ba da ƙari wajen tsafta, kuma za su ba da ƙari wajen horon yara, saboda duk wannan abubuwan da muke gani yanzu cikin wannan zamanin su rage. Don mun ɗauki alkawali tare da su, za mu kafa komiti nasu na birnin Yamai wanda za mu aiki da shi. Sun tambaya a ce a yi a sa kamar wani kofi haka saboda a san unguwar da ta yi tsafta. Yawa kenan za mu wannan tattauna da kwamitin da za su sawa saboda mu yi wannan aikin Kan nan kan baɗi insha Allah.
A yau Umar Mumuni Dogarin ya yi irin wannan ganawar da ƙungiyoyin farar hula na matasa iri daban-daban domin su ma ya ji koke-kokensu, ya ji kuma shawarwarinsu game da yadda suke iya taimakawa rayuwa ta yi kyau a cikin garin na Yamai. Mata zarumai na ƙungiyar G5 Sahel sun isa Maraɗi dangane da wani rangadi da suke yi a cikin ƙasa domin faɗakar da al'umma akan muhimmancin da ke akwai na kowa da kowa ya ba da gudunmuwarsa wajen samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan. Nana Hadiza Labo ta aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Maraɗi.
Da isowar wannan tawagar a nan Maraɗi bayan jihar Diffa da Magaram kafin su isa a Doso, sai da suka isa a fadar gwamnan jihar Maraɗi inda suka tantamna da magatakarda Karimun Sumana don sanar da shi makasudin ziyarar su a nan Maraɗi. Daga nan suka isa a majalisar jiha cewa da Conseil Regional a turance, nan ma sun samu tarbe na karama daga magabatan. Sai tawagar ta kai ziyarar ban girma a fadar mai martaba Sultan Abdu Bala Marafa na tsibirin Gobir. A kwanaki na biyu sun yi zaman taron su tare da wakilan G5 Sahel na Maraɗi. Taron da magatakarda Karimu Sumana ya buɗe tare da kira ga ɗaukacin mahalarta taron da su yi amfani da damar da suka samu don ƙara fahimta da kuma mahimmancin da suka samu dangance da wannan rangadi na wa'annan matan fitattu a nan cikin jihar Maraɗi. Musamman ma ganin mata da matasa da 'yan mata da yara sun fi rauni a cikin ƙasashen da suke yaƙi a nan cikin ƙasarmu. Abun tuni a nan, wannan tawaga tana kumshe da Madam Elback Zainab Tari Bako da Madam Reki Musa Jarmakwai da Madam Shebu Nana Aisha. Shugaba ta farko ta gungun mata na G5 Sahel a nan ƙasarmu, da 'yan mata Nafisa Hassan Alfari da kuma Amina Yandu jagoran tawagar. Tare da kasancewar Malam Garba Laminu, wakilin ƙungiyar nan ta Amurka cewa da USAID a ƙasarmu, wanda wannan ƙungiyar ce ta kawo gudunmawa domin tafiyar da wannan rangadi a cikin jihohinmu na ƙasar jamhuriyar Nijar don faɗakar da mata a cikin wannan hali na G5 Sahel. Bayan duka an tantamna tare da fahimtar da mazauna taron, nan ne su ma matan daga nasu ɓangare wasu sun yi tambayoyi don ƙarin bayani, wasu kuma sun kawo nasu gudunmuwa dangance da wannan zaman taro. A kwanaki na uku tawagar ta kai ziyarar gani da ido santar godiyar mata suke sarrafa garin tamowa a cikin tsafta da ka'ida ta hanyar kayan noma na ƙasarmu, kamin kuma tawagar ta isa a unguwar Gawan Gasa Haure, nan ma mata ne suke tsaitsayin daka a wurin sarrafa kayan gona. Ziyarar ta ƙarshe ta kai tawagar mata ƙwararru a wurin da wasu mata su ma suke gudanar da noman rani don ƙaruwar kansu da kansu. A ƙarshen ziyarar, Madan Elback Zainabu Tari Bako ta muna raskwana kamar haka.
Zaman taron da muka yi ya ƙumshi kaka za a yi mace ta san duk hanyoyi na zaman lahiya. Hanyoyi na zaman lahiya ka aka fara tun daga tarbiyyar yara da tarbiyyar al'umma gaba ɗaya ma. Har ya zamanto basa menene za su fuskanta don saboda su samu nasu na kansu. Alhamdulillahi, mun ji kukan mata cikin ƙwaro da ake musu, ko ta hanyar zaɓe ne ko kuma ta hanyar rishin ba su da abin da za su ma kansu wani abu. Duka mun ji, kuma muna tare da hannu masu hannu da shuni sun gane. Mun je santar godiya, mun ga inda mata tabarkalla sun sa niyya bisa wani aiki na gari wanda yake tada tamaka na yaro. Saboda wannan gari sun mun ga yana da sinadari iri-iri. Gari ne wanda suka yi hikima. Dukkan mu ne, hatsi, wake, aya, garin kuka. Sai mu ce alhamdulillah, matan mu sun gane ba kwance suke ba. Da kuma ga mun zo wajen da inda mata suke aikin garka, wanda shi ma babban abu ne.
Wannan ziyara ta aiki ta kwanaki guda 3 da tawagar ta mata fitattu a nan ƙasar jamhuriyar Nijar ta ka nan Maraɗi ba ƙaramin jin daɗi ba ne ta kawo ma matan jihar Maraɗi, ganin irin yadda suka ƙaru da abubuwa da suka ƙara waye musu kai, tare da kuma ƙara ɗarma ɗamara a cikin duk wasu al'amuransu na yau da kullum don gina wannan ƙasa tamu, abun da ke gurin magabata na ƙasar jamhuriyar Nijar.
Masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu ta lafiya, sai an ji ku.